Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Maisan ko da ya dawo gida ma duk ya rasa tunanin da zai yi. Dan 100% ya yarda Hajiya Laura ce ta shirya wannan. Sai dai abin da ya bashi mamaki, ta yaya ta yi wannan bidiyo ba tare da Rufaida ta sani ba? Ko ita Hajiya Sauda tana ina hakan ya faru? Alhaki ne kawai, wata zuciyar ta bashi amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka kama mu da laifin da wawaye daga cikin mu suka aikata. Me yasa sakamakon ayyukan Sauda ya sauka ga Rufi? Da a ce wani bala'in Allah ya saukar mata, da kowa ma ya huta. Sai dai Ubangiji baya da dole. Idan ya tashi hukunta ka, sai ya jarabce ka da abin da ka fi so. Yanzu ta ina zan tabbatar da Hajiya Laura ce? To amma shi Daɗi ina ya samu wannan bidiyo ɗin? Lallai ya kamata na tuntuɓe shi na ji ko Allah zai sa na gano bakin zaren. Haka yake ta saka da warwara. Daga ƙarshe dai ya tafi sashen Hajiya Sauda. Babu kowa a gida, kai tsaye ɗakin Rufi ya tafi. Wayar da ke kan gado ya ɗauka ya fito. Dawowa sashen su yayi, ya ɗauki wayarsa ya kira Amra, tana ɗagawa ya ce, "Ba wa Rufaida wayar." Tambayar ta yayi mabuɗin wayar ta faɗa masa, yana sakawa ko wayar ta buɗe. WhatsApp ɗinta ya shiga, sai dai san babu account a kai, da alama ta goge WhatsApp account ɗin. Bai ɓata lokaci wurin creating another account ba, yana buɗewa kuwa messages suka fara shigowa. Kuma the same number ne ya turo mata messages sun fi 20. Saboda haka ya buɗe, waiting duka messages ɗin suka nuna, sai dai ya nuna masa mai saƙonnin yana online, saboda haka ya rubuta "resend". Saƙon na tafiya ya buɗe kuwa. Nan take ya turo reply. "Haba Rufaida, me yasa zaki zaɓi mu irin wannan rabuwar? Ki bari na roƙi gafarar ki mana, amma kin ki. Na san blocking ɗina kika yi, dan na kira wayarki ina so mu yi magana ta fahimta. Wannan bidiyon wacce ta turo min shi a kusa take da ke, saboda haka ki bi a hankali dan ba ƙaramar shaidaniya bace. Tana da burin da take so ta yi achieving ne ta hanyar amfani da wannan bidiyon." Maisin bai sake masa magana ba. Kawai ya ɗauki namban a wayarsa, Truecaller ya shiga ya nuna masa complete name ɗinsa, Awal Aminu. Saving ya yi ajiye wayar. Ido biyu suka yi da shi da Mira da ke shirin fitowa daga bedroom. Cikin shirinta da alama fita za ta yi, ganin za ta raba shi ta wuce ya saka da sauri ya tashi, ya tare ƙofa tare da kafe ta da ido. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa saboda ba ta so ya ga hawayen da ke shirin fitowa daga idanuwanta. Sai dai ta makara yayin da take ƙoƙarin mayar da hawayen. Hakan ya fi ƙarfinta don sun riga da sun zubo a saman fuskar. Hannu ta saka ta share, bata dai ce da shi komai ba. Kama hannunta yayi ya zaunar da ita akan kujera, shi ma ya zauna. Kawai ya saka ta a gaba yana kallo, sai da ya gama nazarin ta tsaf tukunna sannan ya ce, "Menene dalilin zubar hawayen nan? Ko an yi miki wani abu ne? Ko kawai tsabar neman fitina ne? Wato kin ga na share duk wani shirme da kike yi a cikin gidan nan ko? Shine yau har kike tunanin fita ba tare da izini na ba. To ina zaki tafi?" "Ni ma ban sani ba, kawai dai ina so na fita ne, na gaji da zaman gidan nan, babu wanda ke zuwa wurina, ni kuma an hana ni zuwa ko ina. Kai kuma yanzu baka da lokaci na, tunda wacce kake so ba ta da lafiya. Saboda haka ni ma ka bar ni in tafi inda ake so na." "Ina ne ake son ki?" "Gidanmu mana, ina kewar antina, musamman a yanzu ina buƙatar ganinta." "To ki yi haƙuri, yanzu dai kin ga ba a zaune nake ba, akwai wata matsala ne da ta tunkaro mu, amma insha Allah da zarar komai ya daidaita da kaina zan kai ki gidan anti. Ki yi haƙuri kin ji?" "Dan Allah to ko ba za ka bar ni na tafi gidan anti ba, ka bar ni in tafi wurin Ammi, ƙirjina nauyi yake min. Idan ina zaune a cikin gidan nan zuciyata zafi take yi, ka bar ni kawai na tafi can ɗin ko zan samu sassauci akan abin da nake ji." Mamaki sauyinta ya bashi, za ta bi umarninsa cikin sauƙi ba a yanda ya san tsiwarta ba. Ko babu komai dai ya ji daɗin biyayyar da ta nuna a yanzu, saboda haka ya ce, "Za ki iya tafiya wurin Ammi, amma ki tabbatar idan kin dawo kin yi girki yau, dan na gaji da cin abincin waje." Ita dai bata ma tsaya sauraron sa ba ta ficewarta. A hanyarta ta zuwa sashen Ammi ne ta hango Hajiya Laura tana sauri za ta shiga wurin Sauda, kamar za ta wuce sai kuma wata zuciyar ta ce ta bi ta, don haka cikin taku ta bi bayanta. Tana shiga ita ma kuma ta zagaya ta hanyar kicin tunda ta san ta kan gidan ta shiga. Ta ci sa'a kuwa a falo suka tsaya, ita kuma sai ta laɓe a kicin tana leƙen su. "Hajiya, wai me kike faɗa min a waya ne? Ban fahimce ki ba." Laura ta faɗa kamar bata san komai ba. "Hajiya, menene ma bai faru ba? Na faɗa miki an samu wata mara mutuncin ta rusa min burina akan Rufaida, ta lalata ta." "Ban gane ta lalata ta ba. Ki yi min bayani yadda zan fahimta." "Hajiya, wani ne ya tura wa Alhaji bidiyon Rufaida tare da wata macen da ban san ko wace ce ba. Ban san a ina Rufaida ta koyi wannan harkar ba, ko dai ta taɓa gani muna yi ne." "To Hajiya, yaran zamani ai yanzu ba sai sun koyi abu suke aikatawa ba. Kin san dai rayuwar nan kowa jin daɗi yake nema. Kawai ta kai matakin sha'awar abin ne shi yasa ta aikata. Kuma ma ni ban ga wani abin tashin hankali a ciki ba. Kuma ma ni ban ga wani abin tashin hankali a ciki ba. Abin nan kina yi ina yi, to.
To dan yaran mu sun faɗa bai kamata mu damu ba. Yara nawa ne muka janyo a cikin harkar nan? Ko kina tunanin shikenan mu mun ci banza ne? Kinga, wallahi ni da ina da 'ya'ya da jari zan yi da su, to menene amfanin su? Kallon baki da hankali Hajiya Sauda ta fara bin Laura da shi cike da kulawa ta ce, lallai sai yau na tabbatar baki da hankali Laura, ko da yake ba zan ga laifinki ba, tun da gantalinki ya hana ki zaman ki haihu ballantana ki san zafin 'ya'ya. Duk lalacewar uwa tana fatan yaranta su zama na kirki. Lallai Hajiya Sauda, yau ni kike wa goron haihuwa? Ko da yake ba sabon abu ba ne, a baya ma kin yi min goron miji, duk da ban ga amfanin naki mijin ba, tunda wanzuwarsa bai hana ki neman wasu ba. Kuma yana daga cikin zafin haihuwar da kika sani har kika iya tsallake yar taki a matsayinta na mace, kika tafi wani garin kawai saboda son zuciyarki. Ina so ki sani ni ban yi bakin ciki wai da yar mu ta gaji sana'ar mu ba. Kin ga ƙarfin mu karewa yake yi, idan ya kama mu mori a bar mu shikenan ai. Saukar mari kawai Hajiya Lawar ta ji akan fuskarta. Da mamaki ta ɗago tana kallon yadda Sauda ke huci tsabar hasala. Rike kunci tai tace, Sauda, ni kika mara? Na mare ki Laura, zan yi miki abin da yafi mari ma idan kika sake siffanta yata da wannan ƙazamar rayuwar. Sauda, abin kunya ne ma a gare ki. Ki kira sana'ar da kika yi arziki cikinta da sunan ƙazamar rayuwa. Dama can ke kike yaban ɗan yau, amma ni na da sanin yarki ba ta da tarbiyya, ƙaramar karuwa ce a gida zaune. Tsawa Sauda ta daka mata ta ce, wallahi Laura, idan baki gyara kalamanki ba, wallahi zan datse harshenki. Ɗaukar jakarta Laura ta yi ta ce, zan tafi amma na san zaki neme ni a lokacin da ba zan yi miki amfani ba. Kuma ina baki shawara ki tanadi zanin goyo don nan da wani ɗan lokaci akwai yiwuwar jikanki zai iya zuwa duniya. Kin ga a lokacin sai ki tabbatar da wacece Rufaida. Wucewa ta yi a gurin ta bar Sauda sake da baki. Ta kasa furta komai har sai da Laura ta ɓace wa ganinta. Yunkurin binta ta yi tana kiran sunanta sai ga Mira ta yi ta faɗo falon. Kallon Hajiya Sauda ta yi sai ta bushe da dariya. Tana yi tana nuna ta. Ke, kin haukace ne ko me? Hajiya Sauda ta faɗa tana hararta. Haba Hajiya, ina zan haukace ban gama kallo ba. Bakin ciki na ɗaya ne. Ban so a bidiyo saƙon yarki ya zo ba, na so ne a ce a gaban idonki aka lalata rayuwarta, da kin ji kwatankwacin abin da na ji akan yar uwata. Wace ce ke? Dariya ta ce, me yasa kike so ki ji ni wace ce? Tun a baya ya kamata a ce kin min wannan tambayar ba a yanzu ba. Ban da lokacin yi miki bayanin kaina. Amma dai na san ba za ki taɓa manta barista Mustapha ba ko? Ina yi miki murna tare da fatan abin da aminiyarki ta faɗa ya kasance gaskiya. Kin ga ko babu komai idan an tashi yi wa jikalla siyayya a haɗa da nawa ko? Kina nufin ke ‘yarsa ce? Wannan tambayar kuma ban da amsar ta don na fahimci daƙiƙancinki ba zai bar ki ki gane komai ba. Tunda har kika kasa gane ni a ganin farko, duk da kamanninsa ba su ɓuya a fuskata ba. Kin ga bara na barki ki samu damar tunanin neman mafita. Dan yanzu hankalinki bai tare da ke abu 10:20. Zan je gaishe da sarikata ne, na ga ya kamata na biyo nan mu gaisa, na barki lafiya. Baki ya buɗe ta bar Sauda, ita kuma ta yi ficewarta tana murmushi. Fasa shiga sashen Ammi ta yi saboda kaso 80 na damuwarta ya yaye, sai kawai ta koma ɓangaren su lokacin an fara kiran sallah, don haka alwala ta yi ta yi sallah. Ko da ta idar da sallah ba ta tashi ba. Dan mamaki da ta'ajjubin rufi, ba ta taɓa tunanin za ta iya aikata wannan ba, musamman yadda take da jin kai da wulakanci, tana kallon kowa ba a bakin komai ba. To ta yaya ta iya baiwa wasu jikinta? Alhaki ne, zuciyarta ta bata amsa. Tana nan zaune mu Aisin ya shigo, sanda zuwa ta yi masa cike da farin ciki, kasa daurewa yayi har sai da ya tambaye ta, lallai kam Ammi ta canja ki da yawa, daga fita gashi kin dawo cikin fara'a, har da yi wa mijin da aka kwana biyu ana fushi da shi sanda zuwa. Faɗa min menene sirrin, me Ammi ta faɗa miki? Farin ciki kam ina cikin sa, sai dai ba wanda zaka taya ni ba ne, dan na san karɗe da sani. Me yasa baka faɗa min ashe ita masoyiyar ta kama daɗi ya kora ta daga gidan nan ba? Ba zai iya zama da karuwa ba. Har ya fuska ya ce, wa kenan? Kafi ni saninta, amma tunda sai na ambaci sunan to Rufaida karuwar zaune. Baki da hankali ne Mira Komi, a gabana kike kiran kanwata da karuwa? Dakata malam, ba ni ce na kira ta ba, a bakin iyayenta manyan karuwai na ji. Kuma har da albishir kai ma da ya kamata na yi maka kamar yadda na ji an yi wa uwarta, wai tana da ciki ma, saboda haka sai ka fara tara kayan jarirai biyu, tunda ma za ka iya son abin da ta haifa fiye da wanda zan haifa maka kamar yadda kake son ta. Ni dai hakan ba zai dame ni ba. Wai Mira, da gaske zancen cikin nan da kike yawan faɗa akwai shi ne ko kuwa? A rararsa ta yi ta ce, ina za ka san akwai ko babu tunda hankalinka ba a nan yake ba, idan na haihu ai za ka tabbatar. A Mira, ke ce baki bani damar da zan gane ba, kuma idan ma za ki sanar da ni bai kamata ki sanar da ni ta wannan sigar ba. Yanzu dai ina kika ji cewar Rufaida na da ciki? Awu, wannan ne damuwarka?
Ni ma ban sani ba, na faɗa ne kawai dan na san cewar shi sharri ɗan aike ne. Duk inda ka tura shi komai daɗewa zai dawo. Ka ga dai yadda Sauda ta saka aka yi wa yayata bidiyon tsiraicinta kawai don ta kafa shaidar da za ta wanke ta daga zargi. Da yake Ubangiji baya bacci, ga sakayya nan tun ba a je ko ina ba. Ita ma dai wannan bidiyon shi aka yi wa Rufaida. Aka kuma tura ga Daɗi, gashi ya kore ta, wanda na san kai ne ka nema mata masauki, ban san dalilin ka na yin hakan ba. Ko da yake na manta, ƙauna ce, ko sai ka jira idan ta haihu sai a ɗaura muku aure. Ita ko Hajiya Sauda, Mira na fita ta zauna a kan tile dirshan ta yi zaman yan bori kamar mahaukaciya, haka ta fara surutai. Tun farko na so na gane fuskarta, me yasa ban gane ba? Me yasa san ban taɓa tunani akan irin kallon da yarinyar nan take yi min ba? Kenan ta san dukkan abin da na aikata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dole ne ita ma na kawar da ita kamar dai iyayenta. To amma ai ba ita kaɗai bace a lokacin, akwai budurwa. Ita wannan ɗin ce ban santa ba. Ya zama dole in bincika don na gano ina yayarta take. Don babu shakka ita ce ta turo wannan tantiriyar aiki gidan nan. Idan kuwa na samo ta, dukkaninsu zan batar da su yadda babu wanda zai zarge ni. Dafe kai ta yi da yake juya mata. Nan take ta ji wani irin zazzaɓi yana neman rufe ta. Kiran wayarta ne ya farkar da ita, da sauri ta ɗauka don ganin sunan Binta ce mai kiran. Tana ɗagawa ta ce, "Binta, zan kira ki zuwa anjima." "Mummy, ki saurare ni, an samu matsala fa. Ɗaya daga cikin yaran gidan nan ta haɗa kai da wani saurayinta ya ɗauki bidiyo tana ta kuka tana fallasa irin cin zalin da kike yi wa iyayensu ta hanyar ɗauko su aikatau kina mai da su karuwai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke shirin faruwa da ni ne? Mommy, ya ce zai saki bidiyon a social media ta yanda asirinki zai tono, kuma kin san daga ƙarshe hukuma ce za ta shiga cikin al'amarin, kuma abin zai zaga duniya. Ni ya fara turowa ya ce na haɗa shi da ke, wai da ke yake son magana, amma na yi masa bayanin cewar ba nan. Ya ambaci wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa ko kuma ya saki bidiyon. Murya na rawa Sauda ta ce, "Har nawa ya buƙata?" "Mommy, kuɗi ne ba kaɗan ba fa, ya ce sai an bashi 5 biliyan." "To an faɗa masa ina da waɗannan kuɗin ne?" "Ya ce wai abin da kika tara da yaran ya fi haka. Kin ga Mommy, idan da akwai kuɗin nan kawai ki bashi, zan turo miki da bidiyo ɗin ki gani. Wallahi matuƙar ya fita, mun bani asirin mu ya gama tonuwa, kuma ƙimar ki sai ta zube ga iyalanki. Binta, anya ba juya min baya duniya ke neman yi ba kuwa? Idan bidiyon nan ya fita babu makawa kam na gama yawo, kuma dukkan wani ƙimar da nake da sha idan jama'a shi kenan. Yanzu dai ku yi magana a tsakaninku, ki nemi ragi, zan bashi 500,000. Amma ba ni da kuɗin da ya ambata. Ki san yadda za ki yi ki rarrashe shi." "Shikenan, to zan gwada, duk da bana tunanin zai sassauta, don farko ma miliyan 10 ya buƙata. Kin ga ki dai sake gwadawa don Allah, ko ma menene ki duba under bed ɗina, za ki ga wani files, akwai ATM a ciki, ki ɗauka. Au, na manta ma, ATM ba za su ba da wannan kuɗin ba, dole sai ni ce zan shiga banki da kaina. Amma ai akwai kuɗi a hannunki ko? Ki duba durowa ki harhaɗa. Binta, zan neme ki, ina cikin damuwa ne yanzu." Kawai sai ta kashe wayar. A ɓangaren Binta, tana ganin Hajiya Sauda ta kashe wayar sai ta fashe da dariya. Lalle kam Hajiya Sauda ashe ƙaryar bariki take yi. Jiyan da duk ta wani ruɗe daga jin zance babu ko bincike. Kiran Ahmad ta yi a waya, yana ɗagawa ta ce, "Komai ya tafi daidai." Murmushi ya ce, "Dama ai ba ta da dabara. Yanzu ta amince za ta bayar da kuɗin ne?" "Eh, har ta faɗa min inda za mu samu ATM ɗin nata." "Yauwa, to ki maza ki ɗauko ATM ɗin, yanzu zan zo na ɗauke ki." Babu jimawa kuwa sai gashi ya zo tare da mai Napep. Kiran wayar ta yayi ta fito. Tana shiga cikin Napep ɗin ta sauke ajiyar zuciya. Kallon ta yi tare tambayar, "Lafiya?" Files ɗin hannunta ta miƙa masa tana share hawayen da suka zubo daga idanuwanta. Bin file ɗin yayi da kallo alamun yana neman ƙarin bayani. "Ka buɗe mana ka duba, kadarorin da Hajiya Sauda ta tara ne. Da na je duba ATM ɗin ne na gansu, na san za su yi amfani shine na taho maka da su. Ba wannan na tambaye ki ba. Dalilin wannan hawayen naki nake so na sani, ko ba kya jin daɗin abubuwan da nake saka ki yi ne?" Girgiza masa kai ta yi, ta saka hannu cikin files ɗin, ta ciro wani paper ta ce, "Ka ga wannan? Tukwicin budurci na ne a ranar da aka raba ni da shi, a ranar aka mallaka min shi. Ganinsa ne ya tuna min dukkanin abubuwan da suka faru Ahmad. Ka gan shi dai, da shi aka fanshi takama da alfaharin kowace mace. Ni ma gashi na rasa nawa." Ta ƙara fashewa da kuka, ya ce, "Haba Binta, ki daina kukan nan mana. Allah mai yawan gafara ne, kin tuba kuma ya karɓi tubanki, sai ki yi ƙoƙarin inganta imaninki. Na tabbatar Allah zai kawo ɗauki cikin rayuwarki Binta, kuma a iya Naija ne kawai aka san ke wace ce.
Amma kina komawa wurin danginki, shikenan fa komai ya wuce, tunda Allah ya taimaka kin yi karatu kamar yadda ta yi wa babanki alƙawari. Yanzu ki daina wannan kukan, kin ji? Za mu je mu gani nawa ne a cikin wannan account ɗin. Kai kawai ta ɗaga masa, mai Napep ya ja suka tafi. Hajiya Sauda kuwa ta yi ƙoƙarin kiran Laura amma ta ƙi ɗaga wayarta. Gashi bata san takamaiman wurin da take zaune a garin ba, dole ya sa ta haƙura. Sai dai kam tana buƙatar sanin inda Rufi take, don tana so ta tabbatar da abin da Laura ta faɗa ba gaskiya ba ne. Bayan kwanaki 2, duk wani bincike da ya kamata Sauda ta yi akan Mira ta yi, sai dai an kasa gano mata takamaiman ina ne gidansu. Ita da Amina ta santa ba Mira ba, kamar yadda sanar da ita lokacin da tana aiki a gidan. Sosai hakan ya ɗaure mata kai. To ko dai ita yayarta ta bar garin ne? Ba ta da mai bata amsa, don haka ta yi shawarar neman Rufi. Ai dole ita ta san ina ne gidan su Mira ɗin. Kuma idan tana so ta san inda Rufi take, dole sai a wurin Mu'aisin. Gashi ba shiri suke yi a tsakaninsu ba, kamar an tsikale ta ta tashi ta tafi sashen su Mira ɗin. Ta ci sa'a kuwa ƙofar a buɗe. Don fitar Ma'aisin ɗin kenan daga gidan, ita kuma ta shiga. Bin falon da kallo ta fara yi tana wani taɓe baki. Da alama ta raina kayan da yake ciki. Ganin masu gidan ba sa falo, sai ta doshi hanyar bedroom ɗin. Bakin gado ta sami Mira, fitowarta daga wanka kenan, tana goge jikinta. Ko da ta ga shigowar Hajiya Sauda, sai da kirjinta ya buga. Tunawa da ta yi ita kaɗai ce a gidan, duk da ta ji tsoro amma bata bari hakan ya bayyana ba. Da sauri ta ɗauki hijabinta ta sanya, tana haɗe fuska. "Lafiya zaki shigo wa mutane har cikin ɗakin baccin su? Wannan wace iriyar ɗabi'a ce? Yanzu idan ina tare da mijina ma haka zaki shigo mana kenan? Ke ƙaramar mara kunya. Allah ya sa tare da uwar mijinki kike ba mijinki ba. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne wurin hatsabibin mijinki, na ji ina ya kai min Rufaida. Dan ni wallahi ban ma yarda da shi ba. A yanda Rufaida ba ta kula kowa, babu namijin da take so sai shi. To idan har ma ya tabbata da ciki, shine ya yaudare ta yayi mata. Kuma wallahi ba zan yarda ba." Gaban Mira ne ya faɗi jin kalaman Hajiya Sauda. Me zai faru idan ya tabbata cikin na Mu'aisin ne? Me yasa bata yi wannan tunanin ba tun lokacin da ta ga yana rawar kafa akan rashin lafiyar Rufi? Dafe kai ta yi ta farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin Mu'aisin, Hajiya Sauda?" Wani irin murmushi Hajiya Sauda ta yi, ganin hanya mafi sauƙi da za ta fara tarwatsa su. "Yawwa, to sai ki faɗa min yanzu ina yake. Dan ni na daɗe da ganin take-takensa a kan Rufi, shine ya yi amfani da sanda take yi masa ya cuce ta ko?" Tana cikin maganar sai ga Mu'aisin ya shigo. Kallon su yake yi cike da tuhuma ya ce, "Me ya kawo ki nan?" "Na zo ne ka faɗa min ina ka kai min Rufaida, don ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, kai ne ka yi mata ciki." "Ciki kuma?" Ya maimaita cike da neman ƙarin bayani. Mira na ganin haka sai ta raba su za ta fita. Fusgo ta Hajiya Sauda ta yi har sai ta faɗa jikinta. "Ki tsaya a yi a gaban idon ki mana don ki daina wani tunƙaho. Da alama amarya bata zo da komai ba ne, shi yasa aka koma bin na waje. Da yake hali zanen dutse ne, dama can Allah ne kaɗai ya san 'yan matan da aka lalata." Maimakon ta ga ɓacin rai akan fuskar Mira kamar yadda take so, sai gashi ta yi murmushi ta ce, "Sarkata kenan. Kiyaye ki bari dai, dan kuwa duk nacin kuda yana kallo amma bai da wurin zama a cikin wake. Mijina ya fi ƙarfin dukkan wata mace bare jakar yarki. Na tabbatar ko yana neman mata to ba zai nemi Rufaida ba, dan ya ajiye wacce ta fita komai a gidansa. Idan wai kin faɗa ne saboda ki saka min shakku a kansa, to kin makara. Ido na a buɗe yake dangane da makircin tsofaffin kilaki irinki. Yarki kuma da kike nema gashi nan, sai ya yi miki bayanin inda ya taimaka ya kai ta a lokacin da mai gida ya kore ta daga gidansa. Last warning da zan miki shine kar ki sake dirty hand ɗinki ya sake taɓa ni." Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar Hajiya Sauda taunar harshe don ta rasa abin faɗa, kuma wayan yarinyar yana bata mamaki. Murmushi Mu'aisin yayi ce, "To kin dai ji abin da matata ta faɗa ko? Sai ki san irin maganar da zaki faɗa akan mijinta, dan da alama nan gaba idan kika nemi ɓata wa mijinta suna, datse harshen ki za ta yi. Kai ƙaramin ɗan iska, wallahi idan ka ga na bar wurin nan to ka gaya min inda ka kai Rufaida ne. Baki faɗi ƙarya ba, dama duk iskancin mutum idan yana tsaye a gaban ku ai ƙarami ne. Rufaida dai ƙanwata ce, kuma duk wani struggling da kika ga nayi a kanta, nayi ne for the sake of Ammi. Wallahi da ko kallo bata ishe ni ba, saboda haka yanzu ina kan bincike ne akan abin da ya faru, kuma ina zargin mutane da yawa, ciki kuwa har da ke. Saboda haka bai kamata ki san inda take a yanzu ba, sai komai ya daidaita." Ware idanu Hajiya Sauda ta yi ta ce, "Ban gane har da ni kake zargi ba.
Kana nufin ita Zainabin ta fi ni son 'yar da na haifa da ciki na kome? To wallahi ka ji na faɗa maka, duk inda ka kai ta ka ɗauko min ita. Dan Alhaji ya ce ba za ta zauna masa a gida ba sai me? Amfanin neman kenan ai, tunda Allah ya wadata uwarta. Zan ɗauki ata mu tafi mu zauna. Na baka nan da gobe ka kawo min Rufi. Allah ya sa kafin goben kina da ƙarfin zuciyar da zaki iya ganin ta. Naji, je ki goben kya dawo kin ji. Ganin dai renin wayan da yake yi mata sai kawai ta fice daga ɗakin. Mira take zaune tana ganin fitar Hajiya Sauda sai ta dawo ɗakin. Ko kallon inda yake yi bata yi ba, ta ci gaba da shirinta. Sai dai kallo ɗaya zaka yi mata ka gane ta yi kuka. Zama ya bakin gadon yana kallon ta har ta gama shirinta za ta fita ya ce, "Dawo mu yi magana." Dawowa ta yi kuwa ta zauna kamar yadda ya buƙata. Me yasa ke a rayuwa kuka baya miki wahala ne? Kin tsaya a gabanta kamar wata jaruma kuma kin koma gefe kina kuka. Tabbas na ji daɗin yarda da kika nuna a gabanta, duk da na san ta yi nasarar cusa miki bahagon tunani. Amira, yanayin yadda ya kira sunanta ne ya tilasta mata ɗago kai ta kalle shi, kamar yadda kika faɗa mijinki ba mazinaci ba ne. Ko a lokacin da bani da mata, ban taɓa kallon wata mace da sunan so ba, bare har wani abu ya shiga tsakaninmu. Idan har da can ban aikata ba, me yasa sai yanzu na mallake ki zan aikata? Na tabbatar duk namijin da ya samu mace kamar ki ba zai yi sha'awar ƙarin aure ba, bare ma neman mata. Kada kulawar da nake ba wa Rufi ya dame ki, ita ɗin jini na ce, ‘'yar uwata ce, ni ne dolanta, ba zan yi watsi da al'amuranta ba. Abin da yake tsakaninki da mahaifiyarta daban, zumunci na da ita daban, saboda haka ba zan ɓoye miki ba, raina ya soso a san da kika kira ‘yar uwata da sunan karuwa, ya kamata ki san me zaki faɗa. Rufai da ƙaddara ce kawai ta faɗa kanta. Kuma ta tabbatar min bata sanya aka yi ba. Kin ga ya kamata na tsaya tsayin daka dan na tabbatar da wane ne ya aikata hakan a gare ta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,